Sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq. Tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Allah na gode maka. Take ta faɗa tana ɗaga hannayenta sama. Ta fi mintuna 30 tana a nan zaune tana ta juya wayar, tana jin amsa kuwar muryar Baba a kunna, don ji take kamar bata taɓa jin muryarsa ba sai yau. Mamaki ɗaya take yi da ya ce mata Umma ta tafi gida, kenan tana Nijar, kuma tun da ta ji ya faɗa da kansa kenan shi ya barta, to ta ya aka yi ya yarda? Ba mamaki ta ayyana a ranta, tunda gashi ita ma ya yi magana da ita kamar dama can a haka suke rayuwa da shi. Allah ka ɗaurar mini da wannan farin ciki a ɓangaren Baba, ya Allah, ta faɗa a fili tana tashi domin ta ƙarasa ayyukanta, duk da ba kwananta ba ne yau, amma ita ba ta ɗabi'ar miƙe ƙafa don miji baya ɗakinta, saɓanin wasu matan masu abokan zama waɗanda ba sa taɓa gyara sai miji yana wajensu. Cikin wani irin tsoro da yunƙurowar gumi na bazata tare da wani irin bugun zuciya Mubina ke kallon lallen hannunta wanda ya kamar an buga da inji, tana sauraron muryar mahaifinta wanda yake shaida mata Ibrahim ya fasa aurenta, yana zayyano mata yadda suka yi. Mahaifinsa wanda yake tsammatar in ba ya sha ƙwaya ba to magagin baccin da yake zai kai shi ga halaka wata rana. Numfashi kawai Mubina take, amma ba wai dan tana jin daɗin shigar da fitarsa ba. Kina ji na ko? Ina so ki yarda da ƙaddara, tunda kika ga haka ta faru to fa ba alkhairin da kike nema ba ne. Saboda haka ki sa wa ranki kamar baki san waye Ibrahim ba, ki manta da shi, dama yaushe ya zo, don haka ki yi haƙuri. Girgiza kai tai, wani irin hawayen baƙin ciki yana sauka a kuncinta yayin da take kallon kanta a madubi. Sai dai saukar wata maganar da yayi ita ce ta kori kukan da yake shirin ƙwace mata. Amma duk da haka iyayenki su Alhaji Mansur ba su bari wannan rana da ta zo da sunan ta tafi a haka ba. Wani mutumin kirki baƙo a cikin su ya hana ki kunyata, ya rufa wa rayuwarki asiri, don haka ki riƙe shi a ranki domin shi ne waliyin aurenki. Fatima, ina so ki musu biyayya, ki riƙe mijin da suka zaɓa miki domin ba za su miki zaɓin mutumin dare ba. Cikin rawar murya ta ce, To yauwa ‘yar albarka, Allah ya sa wa rayuwar da zaki shiga nan gaba albarka, ya kare ki daga dukkanin sharrin abinki. Fashewa ta yi da kukan da take riƙewa saboda abban nata ya bata tausayi. Daga waya tana jujjuya jikin an ƙuntata masa. Ki daina kuka, babu abin da zai faru sai alkhairi. Iyayen su Alhaji Kabir yanzu irin waɗanda kika sani ba ne a baya. Yanzu dukkan su Allah ya fara sanya musu gane kuskure da suke a rayuwarsu, duk sun fara nadama. Muryar tana rawa ta shiga bashi haƙuri. Dan Allah Abba ka yafe mini, wallahi laifina ne, na saka an ɓata maka rai, an ɓata wa abokanka, ku yafe mini. Da a ce ban amince da Ibrahim ba da ba a yi muku haka ba. Wallahi Abba na yi tunanin shi ɗin mutumin kirki ne, ashe na masa gurguwar fahimta. Allah ya taimaka mini da ba a kaina kawai aka taru ba, dan Allah ku yafe mini. Ta ƙarasa tana rushewa da kuka, wanda shi kansa mahaifin nata sai da ya rasa me zai ce mata. Allah ya miki albarka kawai ya ce, ya kashe wayar. Kasa sauke ta ta sai da ta ci uban kuka wanda bata taɓa irin shi ba tunda ta yi hankali sai yau. Dafa ta da aka yi ne ya sa ta shagalta, ta ɗago idanuwanta da suke rini saboda kuka, ta kalli mai dafa ta, rungume ta ta yi. Anti ta rushe da kuka. Cikin haɗiye nata kukan anti ta shiga shafa kanta tana mata magana, wai menene dan ya ce ya fasa? Kyawun rabo ne kawai ba shi da shi, in ba haka ba waye zai ki zan kaɗaɗɗiyar mace irin Mubina? Ki share hawayenki, ki tashi ki kimtsa jikinki, ga surukinki can ya turo da masu mota zuwa ɗaukar masa ke. Ke kin ma taɓa ganin amarya mai wajen zama a wajen siriki irin ki? Dan haka ki daina wannan kukan haka. Dakatar da kukan Mubina ta shiga yi har ta mayar da shi ajiyar zuciya, sannan ta ɗago kanta tana goge hawaye. Anti, na yi alƙawarin sai na nuna wa Ibrahim cewa ni ba shegiya ba ce da zai nemi tozarta mini mahaifi na rabu da shi ba. Kenan da babu su sauran shi kenan an wulaƙanta shi. Ki nutsu Mubina, ga kawun ki can sun dawo. Shi kansa ya ce abin ya bashi mamaki saboda sun yi waya awa guda kafin ɗaurin auren, amma bai ga wata alama ta niyyar fasa auren ba a wajensa. Sai dai ko ma menene, mu dama Allah muka ci ya mana kuma ya mana, don haka mu ba mu da wani ja. Magana ta isa haka, kar ta zame miki zunubi saboda ke matar wani ce yanzu. Wani murmushin takaici Mubina tai tana miƙewa. Anti, mu je na shirya. Yawa yar anti, kin san fa wata rana haushin ma sai kana nuna masa kuransa shi ma. Lafiya lafiya biki ya ci gaba da gudana, yayin da a cikin gidansu Ashraf Hajiya Surayya ta ƙure Hajiya Rabi'a da kallo, waɗanda take tunanin za su tambaye ta ko da yara ne, amma daga gaisawa su Suka watsar da lamarinta, suna shaidawa Hajiya Bintu mai ɗakin gwamna ba za ta samu damar zuwa ba sakamakon wani uzuri irin nata da take ciki. Ta sha mamaki da suke shaida mata an aurar da Zainab da Hajar. Ita kanta Hajiya Surayya abin da ya tsorar da ita kenan, ta kasa tanka musu akan Mansur ya yaudarar mata ya. Ta faɗa tunani ta yaya 'ya'yansu za su yi aure su bar 'ya'yanta. Sanin babu mai bata amsa yasa ta soka nata zancen akan auren Mubina, wanda ta sa ba lallai sun sani ba. Cike da mamaki Hajiya Mariya ta ce, "Auren Mubina kuma? Amma dai ba wanda ya sani." Cikin karsashi Hajiya Surayya ta ce, "Ta ya za ta bari a sani ta ƙwace wa ƙawarta saurayi bayan naku ɗan ya guje ta?" Kaɗa kai suka yi a tare. Hajiya Rabi'a ta doka murmushi domin ta gano sanadin da ya sa Hajiya Sumayya ta kawo maganar Mubina. Sai ta sauya wa zancen akala cewa zaki ya ga dai bai ga abin aure a wajenta ba, kamar yadda namu ɗan bai gani ba ya kama kansa. Wani irin duka maganganun Hajiya Rabi'a suka yi wa Hajiya Surayya, amma ta daure ta ce, "Dama akwai wata ƴa mace wadda babu abin ganin a aure a wajenta? Mu za mu faɗa miki haka tunda mun zama ganau ba jiyau ba, kuma ke ma shaida ce akan haka." Hajiya Atika ta katse mata hanzari don kar ta zagar musu ɗa. Kasa tankawa Hajiya Surayya ta, sai dai zuciyarta na ta bugu kuma cike da haushi. Shigowar message ne ya ɗauki hankalinta, numban Nabiha ne, hakan ya sa ta buɗe. "Ba na faɗa miki ba an fasa auren Nabiha? Khalil kuma gani ma gashi a gaba na gurfane yana neman yafiyata. Saura ita makira." A nan saƙon ya tsaya kawai, sai Hajiya Surayya ta yi dariya, ta ɗaga waya kamar tana kira, ta kare a kunne. A fili cikin basarwa ta ce, "Kash, amma duk da abin da Mubina ta yi miki da farko ban ji daɗi ba, amma fasa auren bai mini ba. Ko dai wani abin ya binciko nata ɓoyayye. Kin san fa in mace ta jima ba ta yi aure ba sai an yi taka tsantsan wajen aurenta." Saurin kallon juna suka sannan suka kalle ta, wanda bata jima tana magana ta sauke wayar. A hanzarce Hajiya Atika ta ce, "To da wa aka ɗaura mata auren kenan? Ba ita ce Fatima ba?" Wani irin razana Hajiya Surayya ta yi. "A'a, ina ga ba ita bace gaskiya, domin yanzu haka yaron suna tare da Nabiha, yana ba ta haƙurin abin da ya aikata mata." Wani irin kallo duka suka bi ta da shi, domin kana ji ka san akwai wata a ƙasa. Da ido Hajiya Rabi'a ta yi wa Hajiya Mariya wata shegiyar inkiya. Ba jimawa ta ciro wayarta ta buga wa mai gidanta. Aibi da suke zaune bayan gama shagalin hotuna ta ango, sai ga kiran matarsa. Ɗagawa yayi, "In kin gaji taho mu yi tafiyar mu gida, domin na san matar tawa kalar hutu ce." Dariya Hajiya Mariya ta yi, "Wane ni wannan ai sai makkatin Ataka." Dariya shi ma yi, ya ji tana cewa, "Ya batun Mubina kuwa?" Ɗan dam yayi. Ta yi saurin saka wayar a handsfree domin tana so yau ta nuna wa Hajiya Surayya kurenta, domin ta lura bata san ta girma ba. "Ki bari Mariya, ai yaron nan ya so wulaƙanta mu, amma da yake shi Allah komai nasa ya riga ya tsara. To yaro bai yi nasara ba, mun ɗaura mata aure da namu ɗan da muka isa da shi, kuma mun san zai riƙe ta fiye da wancan ɗan barikin. Ban masa baki ba, amma ya zauna da wacce take juya shin ya gani idan bata saka shi kuka ba. Ayya ayya, amma bai kyauta wa yarinya ba gaskiya, sai da ya bari ta shiga son shi sannan zai mata haka. Ki bari, in fa kana addu'a komai na rayuwa zai zo maka a cikin sauƙi, amma dama son ƙarya yake mata. A wajen wannan kuma za ta samu son gaskiya, kar ki damu." "Babu komai Alhaji, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi." "Amin Mariya," ya faɗa yana kashe wayar. Irin gumin hancin nan Hajiya Surayya ta share, amma ta kasa ɗago kanta, domin tana da hankali to ya yaɓa magana akan Nabiha, domin ta san duk yadda aka yi ya san saurayin wa ya bari ya zo wajenta. Cikin jin takaici Hajiya Rabi'a ciji baki ta ce, "Wallahi wasu mazan in iska ne, shi yasa wani lokacin in na ga mace tana casa namiji, in ya sa Allah ya bashi shi ma in ya samu sai ya miki goman haka." Kwashewa suka yi da dariya. Hajiya Atika ta ce, "Na so a ce a rayuwata na haihu, sai dai na san ba wai rashin so ne yasa bai bani ba, ko na ce bai bamu ba, amma in na kalli takaicin da wasu iyayen suke aikatawa bayan su Allah ya ba su 'ya'ya, sai na ji kamar na mamake su. Wannan yarinya sai yau na tausaya mata akan rashin mahaifiya, saboda ko ba komai za ta jingina da jikinta ta yi kuka." Sanyi duka jikinsu yayi, amma ita Hajiya Surayya ba ta waɗannan maganganun take ba, dabara take so ta yi ta tashi ta kira Nabiha ko ta mata text ita ma. Ganin ba hanyar tashi sai ta tura mata da saƙo, sannan ta ci gaba da mazurai, amma ta kasa tanka musu. Ci gaba da tattaunawa suka yi duka akan Mubina kamar su aka yi wa. Saka bar Hajiya Surayya da taunar leɓe, ta rasa abin cewa.
Mansur ne ya ji an cafar masa ƙafa, ya yi saurin juyawa. Safwan ya faɗa da ɗan ƙarfi. Ɗane shi yaron ya sai ya ɗauke shi yana kallon bayansa. Ammi Mukhtar kuka Safwan ya sa yana kwance a jikinsa. Tausayin yaron ne ya kama shi, shafa bayansa yayi. Asif Habibi, ni ma na san ban kyauta ba. Asif, Asif. Ƙarasuwa Ammi yayi. Mansur ya ce, Ammi, dama Safwan yana wajen ko? Yana wajen mu mana, tunda rashin ka ya saka masa ciwo. Ɗago shi yana kallon sa. Me ya same shi? Wallahi Ammi, abubuwa ne suka cakuɗe mini. Kana gani tunda muka shigo garin nan daga Ghana har yau ba mu huta ba. Ko ofis kusan kwana 8 rabona da shi, amma alhamdulillahi daga yau komai ya ƙare. Dafa kafaɗarsa Ammi yayi. Kar ka damu, wasu lokutan haka abubuwa ke zuwa wa mutum, kuma ba gashi duk a wannan rintsin abubuwa sun canza ba, komai ya saitu kamar yadda ya kamata a musulunci da al'adun Bahaushe. To ni shi yasa kai da Abi ɗinka na ɗaga muku ƙafa dan na ga hidimar da kuke ciki. Hannun Ammi ya riƙe, nagode, nagode sosai Ammi. Girgiza kai yayi, me ya faru na godiya? Safwan ya nuna masa yana cewa riƙon abin da na kawo maka mana, na yi maka kutse a rayuwarka. Wani kallo Ammi ya masa ya ce, na gano ka, wato ban zo godiya ba shine kake tunanin. Dariya ya saka, ba haka ba ne Ammi, na sanya yanayin gidanka yake, amma na kawo abin da ba a so a gidan, ai dole na nemi yafiya tunda na san ko yaya ne sai an ɓata maka. Girgiza kai Ammi yayi, to baka yi tunani daidai ba, domin sanadin abin da ka kawo ɗin nake cikin farin ciki a yanzu, kuma wadda kake tunanin a kanta ta kasa taɓuka komai, kuma ta hana wani ya taɓuka saboda tana ganin za ta iya, sai dai abubuwan sun fi ƙarfinta. Ta ɓangare na bana da abin da zan ce maka, tun da gashi har ɗa ka bani, kuma na ga alama ɗan irin kawunsa zai zama. Shafa kan Safwan yayi, ba komai Ammi, ka shiga ciki zan kawo maka shi. Wucewa bayan sun gaisa da abokan Mansur yana cewa Salman, zan kama ka Salman saboda ka manta da ni. Hannuwa Salman ya ɗaga sama, ni na isa ba sai a koma living room a canzo muku wani ba, ku ce wannan ba naku ba ne, gaskiya a canza muku. Dariyar maganarsa kawu yayi, Ammi ya shige yana faɗin, Allah ya shirye ka yaron nan. Shi ma dariya ya matso yana dafa bayan Safwan. Aboki ya ne? Dagowa yana ɗaga masa hannu suka tafa kamar yadda suka saba. Ina momi? Tana gida. Ina umman nan su biyu? Cikin dariya Safwan ya ce, suna can gidan kaka. Kallon sa Mansur yayi, shi wallahi ya ma manta da su, ashe shi bai manta ba. Yauwa Safwan, yaushe zaka raka ni ma? Ina son su kamar kai. Zamewa Safwan yayi ya sauka a jikin Mansur ya koma wurin Salman ya kama hannunsa. Harɗe hannaye a ƙirji Mansur yayi yana kallon su. Uncle, zan kai ka, amma zaka ɗauko su su dawo gidansu uncle, ya faɗa yana nuna Mansur. Me yasa Safwan? Ana yi musu magana da ƙarfi ne. Shiru suka yi suna nazarin maganganunsa. Dafa kansa, kar ka damu yaro na, kamar Umma da Umma sun baro wannan gidan kuwa. Kallon su kawai Mansur ke yi dan ka ce da ɗan shekara 10 yake magana. Suna tsaka da mai da magana Hajiya Ummi ce ta shigo tana sanar musu su fito a je a ɗauko amarya domin su ne iyayen ango. Haɗe ƙafa Hajiya Mariya ta yi, ba inda zan je, mijina zan bi, ga manyan iyayen nan kwashi. Ta faɗa tana nuna kishiyoyinta. Miƙewa suka suna dariya. Hajiya Rabi'a ta ce, sai na zuga shi ya ɗebo miki ‘yar 18. Saurin tashi zaune daga kishingiɗar Hajiya Mariya ta yi, haba Hajiya babba, ya zaki mini haka dan Allah, ki yi shiru. Duka dariya suka yi har suna tafawa, sannan suka wuce suka bar ta. A nan Hajiya Surayya ma ta miƙe aka fita har da ita. Motoci ne iya ganin ka aka haɗa don zuwa ɗauko wannan ‘yar gatan amarya. A can gidan ma sun riga sun gama shirin su, sun haɗa ‘yarsu tsaf, masu ɗaukar ta kawai suke jira. Sayan da masu ɗaukar suka zo shi ba ƙaramin ƙara rikita Hajiya Surayya yayi ba, saboda akwatuna biyu nannaɗe a abin wrapping aka shigo da su, wai na kayan ɗaukar amarya, kamar babu kayan da za ta saka. Bayan an fito musu da ita, Hajiya Atika ta zare wani makeken kambu na gwal ta zura mata shi a hannunta. Sannan Hajiya Ummi da Hajiya Mama ƙanwar mahaifin Ashraf su ma suka ajiye wata leda nannaɗe da wani abu. Matar da ke kusa ce ta miƙa hannu ta ɗauko ya warware, guda ta rangaɗa. Azima, haka kike da goshi ashe? Ba mu san me yasa Allah ya tashe ki a wannan jinya ba, ya ce ki shiga ɗakin miji. Allah ya tabbatar miki da alkhairinsa a rayuwar aurenki. Sosai aka yi farin ciki da abin da suka zo da shi, sannan aka ba su amarya suka ɗauka. Dan ƙam gidan amarya yake da mutane masu tarbarta. A nan baje kolin dangi aka yi kamar yadda Ashfa ta shirya wajen a gidan amarya, kai ka ce wajen dinner ne. Inda Ashfa ta tanada domin zaman amarya da ango Nan aka zaunar da ita. Zamewa ta yi ta kira wayar Mansur. Ta san zai yi wuya idan bai ɗaga ba, saboda ta lura shi bai fiye fita a hayyacinsa ba idan ana hira ba. Amma ta san in ta kira Ashraf ɗin ko Salman ba ɗagawa za su yi ba. Ai kuwa tana ringing biyu ya ɗaga. "Ɗan masu kuɗi, kuna ina ne? ‘'Yar talakawa ke magana." Cike da mamakin maganar ya ce, "Waye?" "Kai yaya Mansur, Ashfa ce fa." "Ashfa, amma kar ki sake ki bari mu haɗu. Ba dai uban nawa ne talakan ba ko?" Tuntsirewa ta yi da dariya. "Allah ya baka haƙuri, ba da shi nake ba." "To yauwa, sai yanzu na ji sauƙi, amma ke talauci ina ya ga daɗi, wanda aka yi duniya domin sama neman tsari yake da shi." "Haka ne yaya Mansur, dan Allah ku shigo, an kawo amarya, za mu yi ‘'yar dinner. Tunda da kuɗin mu kun hana mu kashewa, an hana kun, ga mu nan zuwa, kun saka mu mun wuni da kaya ɗaya." "Sai ki jira mu canza." "To dan Allah ku yi sauri." Kashewar yayi ya ɗauke kansa daga kallon abokan nasa waɗanda in dai za a tsaya suna kusa sai fa ya ƙura musu ido. Tun ba su gane su yake kalla ba har suka gane, kuma ba wai fasawa yayi ba, duk ya san sun san su yake kalla. Magana yi masu Salman, "To biki bai ƙare ba, mu je mu sauya wannan kayan da muka wuni da su, ko ma ƙara ɗan haske." Girgiza kai Hanif yayi, "Kun san Allah, daga nan sai gida, kai na ciwo yake, ku dai ku je ku yi, ai na ma maku ƙoƙari." Dariya suka yi, nan suka koma cikin gidan domin duk Abba sun tafi, iya su ne suka gaje gidan domin komai nasu dama yana mota, shine suka saka a ciki. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu
Kowa ya taɓa ki ba.